Alaikum, tare da ni Maman Sidra. Ina manyan matan suke? Kuna ina manyan mata? To masha Allah, ga Sidrihan manyan mata. Wannan dai gari masha Allah ya ƙware wajen sa mace ƙiba, gyaran fata da laushin jiki, masha Allah, ko ina ya cicciko Sidrihan manyan mata. Masha Allah, yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen gyara jikin mace, masha Allah. Ina waɗanda ake kiransu da muciya da zani? Ina gawa ta kira mi? Duk kuna ina? Ya kamata ku zo ku murmure kuma, masha Allah. Sidrihan manyan mata yana da matuƙar kyau sosai da sosai wajen sa ƙiba, laushin fata, kuma ƙiba mai kyau fa, ba wai ƙiba nan da zaki huru ba kamar balan-balan, a'a, wannan ƙiba ce yake sa mai kyau wanda kowa ya gani sai kin burge shi, ko kaya kika sa sai kin burge kanki, masha Allah, yana da kyau sosai da sosai.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Mata jigon al'umma kashi na 10. Ko da dakta ta ji irin personal ringing tone ɗin da ta saka wa mijinta ne, sai ta yi gaggawar cewa Mufida, "Don Allah in mata yi picking call ɗin, ki ɗan kara min a kunne, hannuna na sa safa ne, please." Gani yadda reaction ɗin Safara ya canza da jin ƙarar wayar, gami da irin kalaman soyayya da ke cikin waƙar ringing tone ɗin, ya sa Mufida ta sha jinin jikinta. Don haka kallo ɗaya ta yi lambar ta haddace ta a kanta. Sannan ta picking call ɗin kamar da yadda dokta ɗin ta umarce ta da yi. Allah Allah Mufida take su bar wajen don ta samu ta gabatar da kanta ga DJ Anas. Amma sakamakon gwaje-gwajen da aka saka su ga kuma layi da suka tarar dan ma Honorable yana nan bai tafi ba, sai bayan azahar sannan suka samu suka koma gida. Honorable ya so ya keɓe da Mufida don su samu su ɗan fahimci juna, amma sam ta ƙi bashi dama. Sai ce mai ta yi ta gaji yanzu, ya dawo gobe. Hakan nan ma dole ya bi umarninta don a zauna lafiya. Mufida ta zaina wa Alawiya dukkan abin da ya wakana a waya. Hakan ne ma ya sa ta jinjina ƙawarta ta sosai da wannan namijin ƙoƙarin da ta yi. Sannan Alawiya ta umarce ta da kada ta kira shi a yau, ta bari sai gobe a daidai lokacin da take ganin matarsa na wajen aiki, hakan kuwa aka yi. Mufida dai dan zumuɗi da jin daɗi da ƙyar ta samu bacci ya ɗauke ta, amma duk da haka zuciyarta ta kasa samun nutsuwa don bata san wani irin tarba zai soyayyarta ba. Misalin ƙarfe 10 na safe ne Mufida ta lalubo lambar DJ a wayarta, wanda tuni ta sanya masa suna da Hatkula a wayarta. Gabanta na faɗuwa, ta dai daure ta danna alamun kira, sannan ta kara a kunnenta. Kirjinta yana ta bugu fat fat kamar zai faɗo ƙasa. "Assalamu alaikum," ta ji an faɗa daga ɗaya ɓangaren. Malam Siddiƙu Shantali mahaifin Aliyu da Malam Halliru Ya'u mahaifin Salima duk suna zaune ne a cikin unguwa ɗaya, Rijiyar Barga Argungu. Kasancewar a koda yaushe suna haɗuwa masallaci ana zaman zumunci da mutunci ga kuma maƙwabtaka. Yau ma sun haɗu a masallaci bayan an kammala sallar asubahi, ba sa fitowa sai rana ta haska wajejen ƙarfe 8:30 na safe. Hakan ne ma bayan sun gaisa, Malam Siddi ke jajanta mahaifin Salima dangane da duk abin da ya faru. Komai bai rage ba dangane da jawabin da Inna Shatu matarsa ta labarta masa a daren jiya, wanda Aliyu ya shaida mata har sayar da gidansa da Salima ta yi. Malam Halliru ko tun yana tsaye har ya kai zaune saboda mamakin halin 'yarsa. Hawayen takaici suka zubo daga idanunsa. Yanzu da mutuncinsa da iliminsa, amma a ce yarinyar gidansa ce yake ta'asa a gidan miji. Duk tarbiyya da tsare gida da yake nuna musu. Bai san da wace kalma zai ba Malam Siddi da ɗansa Aliyu haƙuri ba, saboda kanshi ya ɗaure sosai. To ina Salima? Dan shi bai ji motsin Salima a gida ba, kuma ko mahaifiyarta bai ji tana zancen ba. Ran shi ya soso. Shakka baya yi Salima ta yi asarar miji na gari kuma ba za ta samu kamar Aliyu ba. Murmushin wanda ya fi kuka zafi Malam Halliru ya yi tare da share fuskarsa. Sannan ya ce, "Malam Siddi, ko da baka faɗa min wannan maganar ba, na san Salima ce ba ta da gaskiya kuma ba ta da kirki. Yaron nan Aliyu ya yi matuƙar haƙuri da ita. Ba don shi ba ne da tuni an fara mata ƙirƙirar aure. Don Allah kada ku ga laifinsa. Kuma mun gode Aliyu ya cika ɗa na gari, yana da mutunci, na san cewa ya gaji da halin Salima ne. Kuma hakan da ya shi ya fi dacewa. To ma uban wa ta saye da kuɗin gidan, shi yasa ban ganta ba. Saboda ta san cewa zan iya karya ta a gidan nan, shine dalilin ƙin zuwanta. Amma wataƙila tana gidan ƙanwata Bintu, gwaggonta. Yanzu nan zan bincika idan na koma gidan." Malam Sidi ya ce, "Ka san yara yanzu idan ka haife su ne baka haifi halinsu ba. Ni kaina raina bai yi daɗi ba saboda Aliyu ya yanke hukunci ba tare da sanin mu ba. Halin yaran zamani kenan. Ga abin takaici ba gyara a auren balle ta koma." "Haba Malam Siddi, ai ko da akwai gyara a auren, wallahi Salima ba za ta koma ba.
Sai dai na aura masa ƙanwarta. Ko yanzu da a ce duk ƙannenta ba su yi aure ba, da zan ba Aliyu auren su. Dan ni yanzu na yafa Salima kuma na ɗebe ta a cikin yarana. Dakata Malam Halliru, har fushin zuciya kai ka ga barna? Kai mata fatan shirya mana. Kada kai mata baki don Allah. Malam Siddi ya ce cikin yanayin tausayi. To ba komai, na gode Malam Siddi, don Allah ai haƙuri fa. Kuma duk inda ta kai kuɗin nan, gun Aliyu za a mayar masa su, ya koma gidansa. Ba komai, Aliyu ya yafa gidan da kuɗi, ku bar mata. Nan dai Malam Siddi ya zayyana Malam Halliru irin abin arzikin da Abdulhafiz abokin Aliyu ya yi musu, har sabon gida da motar da ya bashi. Murna Malam Halliru ya yi tare da musu fatan alkhairi. Daga nan sallama suka yi da juna, kowa ya nufi gidansa. A zuciyar mahaifin Salima yana Allah wadai da halayenta saboda neman tsiya ga arzikinsu ya dawo, amma ta kasa zama ta ci arziki, ta gwammace ta dawo gida da zama. Da haka ya shiga gidansa cikin ɓacin rai. Ba tare da ɓata lokaci ba ko ya labarta wa Luba mahaifiyar Salima komai da ke faruwa, saboda ya san cewa ko ita ba ta da labari. Don Salima ko shawara ba ta yi da uwarta bari ƙannenta. Inna Luba da kukanta da hawaye ba kalar zagin da bata yi wa Salima ba. Sai da malam ya koma ba ta haƙuri ta ce, "Malam, bar ni ne kuka na mana. Me yasa Salima ba ta gane abin da muke mata dubi a rayuwa? Yarinya sai shan shagalin duniya kamar ba za ta mutu ba. Wallahi ta cuce mu, a kullum burinmu shine yaranmu su kasance sahun farko a cikin jerin mata jigon al'umma, amma ita ta ƙi. Ta ƙi ta taka muhimmiyar rawa a rayuwar gidanta da ta al'umma. Yanzu da ta kashe auren, uban me za ta yi a gidan? Ta zo ta zauna, wallahi daga yanzu ba zan ƙara komai ba a gidan nan. Matuƙar Salima ta dawo da zama a ciki, sai na azabtar da ita kamar baiwa, sai ta gwammace kiɗa da karatu. Shegiyar sheɗaniyar yarinya da bata san arzikin da mutunci ba. Yanzu tana ina, malam?" Malam ya gyara zama yana faɗin, shi ne nake tunani, ko tana gidan gwaggon yara. Haka ne, ba za ta wuce can ba. Yanzu abin da za a ki shirya mu je har can mu ci mutuncinta mana. To malam, kafin nan ka karya mana. Ba zan iya cin komai ba Luba. Baƙin cikin Salima ya kusar da ni. Haƙuri za mu yi malam, Allah ya shirya mana. Amin Luba. Ki sauri ki fito mu je. To yanzu zan shirya, Luba ta ce tare da shiga ɗakinta domin ta kimtsa. Bayan Ali ya yi wanka, shiryawa ya cikin yadi kaftin kalan goro da hula. Ya yi kyau matuƙa, sai rama da ya cikin 'yan kwanakin nan. Ya daɗe yana nazarin kan hukuncin da babansa zai yanke masa, domin yana da tabbacin inna ta sanar masa komai zuwa yanzu. Gidansa ya rufe ya faɗa mota tare da wurin sana'ar sai nufa. Da aƙalla ya kwanansa 3 bai fita ba. Salau na shan rake ya hango mota, shakka baya yi Oga Hafiz ɗan Sudan ne, don haka yake kiransa. Da sauri ya ƙarasa jikin motar yana washe baki. Bayan an yi fakin, tun kafin ya buɗe motar Salau ya buɗe masa, sai dai me Aliyu ya gani. Bai mamaki ba don ya san cewa aminan juna ne da Oga Hafiz ɗin. Murna suka yi sallama da gaisuwa kana, "Malam Ali, lafiya ko kwana biyu? Wallahi ina batun na fara neman gidanka na bika, ko kana lafiya, ka san halin rayuwa." Lafiya ƙalau Malam Sallau, ya ƙoƙari ya aiki, in ji Aliyu. Da godiya Ali, ina mai gidana, yau kai kaɗai ne? Hafiz ya koma Sudan, sai dai wani satin zai dawo. Daman wuciya zan yi, na ce bari na biyo mu gaisa. Na gode Malam Ali. O ni Sallau, dare ɗaya Allah kan yi bature. Jibi ka Ali, kamar ba kai ba, ka ga da ikon Allah. Yanzu kai da wankau sai kallo. Ya Allah ka albarkace mu. Kai kuma Ali, Allah ya ƙara arziki, ya kau da ƙaddara. Sallau ce yana farin ciki. Amin Sallau, na gode sosai. Yanzu zan wuce sai na ƙara da, Aliyu ya ce yana tausayin Sallau. 500 zaro aljihu ya bashi cikin kuɗin da Hafiz ya bar masa don ya ringa shan mai a mota. Da murna Sallau ya karɓa yana godiya ce, "Alhaji kaga zauna. Da alama baka kuma wanke motar nan ba, yanzu zan wanke ta don ta yi datti." Ba yadda Aliyu bai yi ba don Sallau ya bar mota, amma Fafuriki sai da ya wanke ta dadas sannan suka yi sallama. Aliyu ya nufi gidansu, Sallau kuma ya koma bakin aikinsa. Duk abin da ake yi, Fati ƙawar Salima ba ta da labari, ko yanzu nan ta kira wayar Salima da Laila duk ba su ɗaga ba, hankalinta ya tashi matuƙa. Motar ta ta hau da gidan Salima ta nufa, wayan ba kowa rufe. Akalar motar ta juya zuwa gidan Laila ko za ta same su a can. Inna Laba tana shirin sanya hijab sai suka ji Salima da Laila da sai yanzu suka yanke shawarar shigowa daga ciki. Malam Siddiqu ne ya amsa musu fuskarsa a ɗaure, wani mugun kallo Inna Laba ta watsa musu mai ɗauke da tuhuma. Nan take gaban Salima ya dinga dukan uku uku, kar dai aikin malam bai yi ba. Wayo na shiga uku, ga Inna da baba, ta ce a zuciyarta. A fili ko sassauta murya ta ce, "Laila, na shiga uku." Laila ta kama hannunta ta riƙe ta ce, "Ki cire tsoro a ranki Salima. Ba za su iya yin komai ba. Ke dai ki zuba ido ki kallo, ai malam baya aiki ya rasa ci." Duk yadda Humaira ta ringa ihu tana ba shi haƙuri akan kada ya tozarta ta, kada ya mata sharri, amma Kamal bai kula ba, ya toshe kunnuwansa ya ringa ci mata mutunci.
Yana cewa ta fito ta fitar masa a gida da ita da yaranta domin ba zai zauna da fasika ba. Mazatan dare bai mata ba, wai ta je ta nemo wa cikin jikin nata ubansa. Matuƙar tausayi ta ba mu, domin kuwa nuna ta da yatsa yana faɗin, na baki awa 1 ki tattara komatsanki da kika tabbatar naki ne, ki fice daga gida kafin na dawo, kada ki taɓa abin da na siya da kuɗina. Iya wanda ya zama naki kaɗai na ce, in ko na dawo na tarar ba ki fita ba, wallahi kin ji na rantse, ba sani ba sabo sai na sa an ci miki mutunci, domin da 'yan sanda zan zo. Yana gama faɗa ya waje. Ta tattara yaranta ta rungume tana kuka, ranta na mata suya. Bata taɓa jin tsanar Kamal ba sai yau. Bata taɓa nadamar zaman aure da shi ba sai yau, wanda ya mata shera yau ɗin. Tabbas da a ce tana da inda za ta je ta zauna ta ji sanyi a ranta, da ta tafin kamar yadda ya buƙata. Awa 2 da fitarsa sai gashi ya dawo da motar 'yan sanda. Ta ɗauka wasa ne abin, ta ɗauka faɗa kawai yayi, ashe har ransa ne. Kawai sai jin ta yi sun shigo har ciki sun ba ta izinin fita a cikin minti 30, suna jiran ta fita su rufe gidan. Shi ko kallon ta bai yi ba, ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fice ya bar su da ita. Yaran suka yi ta kuka su ma domin su twins sun ɗan fahimta. Amal ɗin da ya fi so a cikin su ma yau da ta kama shi fusgewa ya yi turar ta, don ita ma yau ya ji zargin sa akan ta ya motsa. Haka ya fice zuciyarsa a ƙeƙashe babu tausayin su a ciki. Tana kuka tana haɗa komatsanta da na yara a akwati da buhunhuna da ta haɗa su guri guda. Sai ta zauna a kusa da kayan ta hau kuka ta rungumo yaran abin tausayi. Ɗan sandan su biyu ne, ɗayan ya ce, malama ke muke jira ki fita mu kulle masa gida ya ba mu ke. Humaira ta kasa ɗaga ido ta kalle su ma domin idon ta yi mata nauyi don tsabagen kukan da ta sha. Ɗayan ɗan sanda ya ce, mu kama mata kayan mu kai mata waje tunda na ga ta yi nauyi ba za ta iya ba. Haka suka kama mata kayan suka rinka kai mata bakin gate har suka gama, sannan suka dawo suka bata umarnin fita. Ta haɗa kan yaranta suka fito waje tana rungume da baby Nabila, sai Amal da ta kama hannunta, twins na biye da ita suna kuka. Tana ji tana gani suka kulle gidan suka tafi abinsu. To an ba su umarni an kuma cika su da kuɗi da yake dai su ma marasa imanin ne. Wata maƙwabciyarta ta fito ta ga abin da ya faru ta hau tambayar ta ko me dalili. Bata ɓoye mata ba ta zayyana mata komai. Maman Khalil ta kama baki ta ce, na shiga uku ni Aisha. Ban taɓa jin irin wannan tijara da masifa ba sai yau. Ke ku me kika yi wa Ubangijinki har haka take faruwa da ke? Tabbas in kin san akwai wani babban zunubi da kika aikata a Allahnki ko iyayenki, maza ki nemi yafiya domin Allah na jarabtar bayansa da abokan zama. Amma gaskiya naki yayi worst maman twins. In ni ce ba zan iya ɗauka ba wallahi tabɗijan. Wannan wani irin wulaƙanci ne haka? Matarka ka kore ta ka sa a rufe mata gida ga yara. Gaskiya in zan baki shawara ki ɗauka, to ba za ta wuce na cewar ki mance da shi ba, ki kama Allah, ki kama yaranki. Gaba in kin haƙuri za ki ga sakamako mai kyau. Don ko Allah zai jarabce shi a gaba kuma dan ya ga kina son sa ne fa maman twins, dan Allah ki mance da shi. Humaira ta ce, Maman Khalil, ko da dan ya ga ina son shi ne, nasa ma dai bai wuce tsanar da yi wa haihuwar da nake yawan yi akai-akai ba, kuma baya son haihuwar 'ya'ya mata. Na daɗe da fuskantar yana nuna min ƙarara ina gani, tunda baya ɗaukar su baya nuna musu soyayya. Maman Khalil ta ce, ikon Allah, kai wannan Kamal dai bai ji daɗinsa ba. Me illa a haihuwar 'ya'ya matan? 'Ya'ya mata ai rahama ne, kuma mata ai jigon al'umma ne. Ki sha kurminki, kada ki sa damuwa a ranki, akwai Allah. Ke dai ki miƙa lamarinki ga Ubangiji kawai. Humaira ta share hawaye ta murmusa ta ce, na gode sosai da shawararki, zan yi amfani kuma da ita. To yanzu ina kika nufa? Iyayenki a garin nan suke? Ta gyaɗa kanta kawai ta ce eh. Maman Khalil ta ce, to bari na je na yi wa ƙanin mijina magana. Bai fita aiki ba, yana da 'yar ƙurƙura, sai ya zo ya kwasar miki kayan ya kai ki har gidanku. Gaban Humaira sai da ya faɗi da ta tuno iyayenta. Amma sai ta dake ta ce, to na gode. Tana nan tsaye ba daɗewa sai ga Manir ƙanin mijin Aisha ya zo da 'yar ƙurƙura, ya ɗebar mata kayan ya loda a motar ya ce ta shiga. Ta shiga gaba ita da yaranta. Ya tambaye ta sunan unguwar, ta gaya masa ya ja suka tafi. Ko da suka shiga cikin unguwar, ita ta ringa nuna masa hanyar da za ta kai su gidan nasu. Har suka isa ƙofar gidan gabanta bai daina faɗuwa ba. Zai sauke mata kayan ta ce ya dakata ta je ta dawo tukunna. Yaran ma cikin motar ta bar su. Bibi Nabila ta yi bacci tana jikin Usaina. A tsakar gida ta tadda iyayen nata. Babanta zai fita, ummanta ta biyo shi tana masa a da lafiya. Suka yi turus. Fara a fuskar su ta kamar wanda suka ga mala'ikun ɗaukar rai. Ta dake ta je gare su da sauri ta durƙusa tana gaida su, babu wanda ya amsa mata. Babanta da alamar ya fi ɗaukar zafi ma da ita ya harzuƙo tare da nuna ta. Uban me ya kaki gare mu? Munafuka, zo ki fice kafin na ƙona ki kamar yadda na alƙawarta. Ko kin sake zuwa ne don ki tada min mikin da kika min? Kin manta na cire ki a cikin yarana? Da ƙiƙiya wacce ta fifita saurayi akan iyaye. Umma ta yi murmushin baƙin ciki ta ce, a'a, baban Yusufa, Ai da ka bar ta mun ji abin da ke tafe da ita. Ka sani ko an zo gurin ne? Ka sani ko sako ta yi shine take so ta dawo? Gidan uban wa za ta dawo? To wallahi ko bayan raina ban yarda ta dawo min gida ba, ban yarda ki karɓe ta ba. Ko da Kamal ɗin ne ya mutu ba zan yarda na riƙe ki ba, saboda gaba za ki iya min abin da kika yi min a baya. Ni kuma na daɗe da yafe ki a cikin yarana, don haka ki gaggawa bar min gida. Ki fita yanzun nan ko kuma ki fuskanci wulaƙanci. Nan ta fashe da kuka. Wayyo rana zafi inuwa ƙuna. Duk da dai ba su bar ta ta yi magana ba, amma ta furta kalma ɗaya jal. Don Allah ko ba za ku karɓe ni ba, ko yafe min, na yi nadama. Zo ki fita na ce, mutuniyar banza. Babanta ya ce a fusace kamar zai dake ta. Ta miƙe daga gabansu da sauri ta fice tana kuka. Tana fita ta shige motar da sauri cikin kuka ta ce da Manir, don Allah mu je ka kai ni Sharaɗa gidan ƙawata. Manir ya ja motar suka yi gaba, wanda ransa ya tambaya ko iyayenta sun rasu ne bata sani ba. Don ko matar uba gare ta ba uwarta a gidan. Bai samu amsarsa ba har suka isa ƙofar gidan Ashanti. Sai da ta ga gidan Ashanti a rufe, kana ta tuna ashe ta ce mata ta yi tafiya ita da Ahmad. To yanzu ina ta nufa? Alhalin Zima ta ce ta je Samina Kaduna, ina za ta je kenan? Ta kira Zai a waya sai ta ce mata ta je gidanta ta zauna, gobe za ta taho da sassafe, akwai ki ɗinta a gun maƙwabciyarta. Za ta yi mata waya sai ta karɓa ta buɗe gidan. Nan ta gaya Manir inda zai kai ta, wato unguwar Yakasai cikin gari, ba ɓata lokaci ya juya da ita zuwa can. Shi tausayi ma take bashi. Ko da suka isa Yakasai ba ɓata lokaci tana da ra'a ƙofar gidan ta shiga gidan da ke jikin gidan Zai ɗin. Ta karɓi makullin gidan Zai ɗin ta buɗe ta shigar da yaran, shi kuma Manir ya hau shigar mata da kayan. Ta kawo 1,000 ta bashi da yake tana da kuɗin a jakarta, amma babar Manir ya ƙi karɓa, ya ce shi kam don Allah ya mata komai, ta yi masa godiya don ya yi mata komai kam. Ta zauna a falon Zai ta yi tagumi, Amal da bebi na jikinta, ga ɗan cikinta sai juyi da motsi yake mata akai-akai. Hassana ta ce da ita, "Momi, Abba zai zo nan?" Ta girgiza kanta kawai. Husaina ta ce, "Momi, me yasa abban mu ya koro mu daga gidanmu? Me kika masa ya da mu ƙaramin gidan nan?" Babu komai, amsa kawai da ta ce da su kenan tana hawaye. Amal sakin wayo ta ma ta ce, "Momi, ni ba zan kwana a nan gidan ba, bana so, a gidan Abba na zan kwana ni dai." Humaira ta ji wani ɗaci a cikin ranta. Yaran nan suna son abansu da yawa, amma shi baya son su. Wannan wace irin rayuwa ce? Allah ka kawo min ɗauki, ta faɗa cikin ranta. Humaira ta rungume yaran jikinta ta ringa rarrashin su da yi musu dabaru don su yi haƙuri su zauna a gidan tare da ita. Domin tuburiya sosai Amal ɗin ta yi ta ringa kuka, wai ita kan ba za ta kwana a wannan gidan ba sai dai gidan abanta. Da ƙyar ta samu suka lallaɓu ta ce musu aban nasu ne ce su dawo wannan gidan, wancan ya siyar, wanda ya fi shi zai siya musu in ya dawo daga tafiyar da ya yi. Ta ƙara da ce musu, ba ku ga wanda suka sayi gidan sun zo a mota sun kore mu sun fito mana da kayan mu waje ba? Twins da suka yi wayo suka gyaɗa kai a fahimtar su dai sun yarda. Da hakan ta samu suka saki jikinsu a gidan. Da dare ta shiga kicin za ta ɗaura girki kenan sai ga makwabciyar Zai ɗin ta shigo musu da abinci a babbar kula. Ta riske Humaira a kicin ɗin ta ce mata, a'a ‘yar uwarmu, kada dai kin yi girki, ga abinci na kawo muku fa. Humaira da fara'a ta ce, to ai ku godiya muke dan yanzu da zan ɗora mana. Maimuna ta ce, haba dai ana tare, ai ba mu haka a unguwar nan. Mu ko mace ta yi tafiya ta dawo a ranar ba za ta yi girki ba, za mu ɗora mata wanda zai ishe ta ita da yaranta da mijinta ma. Haka ma in ta yi baƙuwa, to balle ke da kike da nauyi kuma baƙuwar maƙwabciyata, ai ba na bari ki wahala ba, Zai mace ce mai kirki, tana mana hakan mu ma dole mu rama mata. Humaira ta ce, kai amma kun kyauta, tsarin ku na unguwar nan yayi wallahi, kun burge ni, kuna da haɗin kai da kirki, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Maimuna ta yi dariya ta ce, ba komai, ai yi wa kai ne. Humaira ta zuba abincin a babban filet suka ci su dukansu, tuwon semo ne miyar yauƙi. Da safe ta kunna gas ta ɗumama musu tuwon da ya rage, sannan ta dafa musu shayi suka sha. Ta ga kayan shayi komai akan danin, ba abin da babu. Zai yar hutu ce tana jin daɗi, ba abin da ta nema ta rasa. Akwai zaura masu shi, sannan tana ɗaukar salari mai tsoka. Tunda iyayenta suka rasu take zaune abinta a gidan ita kaɗai bayan rabuwarta da mijinta. Ƙarfe 10 a Kano ta yi wa Zai da yake da wurwuri ta baro Kedin. Ko da ta zo ta ji damuwar da Humaira ta shiga, ranta ya yi matuƙar ɓaci, ta ringa masifa ita kaɗai. Humaira ta yi shiru tana jin ta. Ta ringa surfa Humaira masifa akan me yasa ba za ta ƙwaci ‘yancinta a gun Kamal ba. Da a ce tun wuri bata bashi fuskar komai ba da ba zai mata wannan sharrin ba. Ta kira Ashanti tana gaya mata. Ita ma Ashanti ranta in yi dubu ya ɓaci ta ce, ina Humairan kuma? Zai ta ce, ga ta a gidana da yaran. Ashanti ta kurma ashar. Dan abu ta kazan ubansa saki nawa ya mata, domin in ba uku ya mata ba ba za mu bari ta koma ba. Abin ya isa haka, dan ya ga tana son sa ne dan kut. Zai ta katse ta da sauri. Ai ba sai kin kai ga hakan ba ma ƙawata.
Ita kanta ta ce ta bar zama da shi har abada, ta haƙura, amma fa bai furta mata saki ba. Au, bai yi saki ba? Lalle ni zan karɓo mata takardar sakin kuwa in na dawo. Duk inda yake sai na nemo shi. Bari jibi na ji Ahmad yana cewa aikin nan da yake yi din zai ƙare. Bai bi mu taho a jibin ko mu ƙara wanda mu dawo. Zai ta ce to Allah ya dawo da ku lafiya. Suka yi sallama ta kashi. Zai ta hau rabawa yaran tsarabar da ta zo musu da shi, alawai da biskit da chocolate ne. Aiko dai suka yi ta murna abinka da yaro, sai suka yi ta shige mata, ita ko tana jin su a jiki. Ita ma dai don tana da son yara, kuma yaran sun burge ta, very quiet da su, ga su kyawawa abin so. Humaira ta kwantar da hankalinta a gidan Zai, tana samun cima mai kyau in dai Zai ta je store siyayya ita da wani a cikin samarinta, to komai na Zai da iyalanta ya fi yawa. Duk wanda ya zo gunta ce masa take ‘yar uwarta ce ta zo, da yake a cikin gidan take zance a farfajiya ko a falo. Kwana 2 a tsakani sai ga Ashanti ta dawo. Ahmad ne ya kawo ta har ƙofar gidan Zai ɗin. Ta shiga ta yi masa sallama da Humaira. Humaira ta sako hijabinta ta fito suka gaisa. Ya ce, na ji abin da ya faru tsakaninku da abokina, ki yi haƙuri. Ki ɗauki hakan akan jaraba da Ubangiji ke yi miki, ki yi ta addu'a akan lamuranki, Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya raya miki yaranki. Insha Allah zan ringa taimaka miki akan harkar yaran. Ba zan bari su sha wahalar rayuwa ba. Duk abin da kike da buƙata akan su ki kira ni kai tsaye, ki gaya min, na yi alƙawarin zan musu komai na rayuwa. Domin abin da duk yayo Kamal shi yayo ne. Tare muka taso, abokai ne na yaranta. Shi ne bai da halin da za a so, tunda har za ka juya iyali baya ka wulaƙanta su. Ki bar shi, wata ran zai gane hanyar da ya ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Ke dai ki rungumi yaranki, ki ba su kyakkyawar tarbiyya, kin ji? Humaira ta share hawaye ta ce na ji, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce amin. Ya kawo 20,000 ya bata. Ta karɓa tana godiya, ta koma ciki ta bar shi da Ashanti a cikin motar. Watan ta biyu a gidan Zai, Allah ya sauke ta lafiya, ta zankaɗo ‘yarta, mace kyakkyawa mai kama da ita fituk. Zai ta gyara ‘yar fes, dama ita ta kira wata metron ta karɓa haihuwar Humairan a gida. Ranar Lahadi ce ranar hutu, Ashanti ta ce da Humairan, kinta ki saka wa yarinyar nan sunanki, yanda kuka yi kama ɗin nan, kin ga sai mu ce mata Little Humaira, da mun ganta mun ganki. Humaira ta yi dariya ta ce, ni ko kin ga da sunan mahaifiyata nake so na saka mata, saboda ina jin ƙaunar mamana, na san tana so na saboda babana kawai bata nuna ba. Wallahi na lura, ranar ƙarshe da naje har hawaye ta goge da na fito, kuma na ga ta biyo bayana ta laɓe a zaure. Kin san da cewar ita ta san me take ji a ranta, kuma kin ga ya cancanta in yi wani ciki takwara, wataƙila hakan ya sa su so na gaba. Zai ta ce Humaira kenan, wallahi ki sani komai zaki yi musu ba za ki burge su ba, kawai dai zan baki goyon baya ne, ni ma akan ki saka sunanta ɗin domin cancanta ba wai don burgewa ba. Fatan mu dai har kullum Allah ya kawo ranar da za ku shirya tsakaninku. Ashanti ta ce amin. Duk sharrin shaiɗan ne da sharrin tsinannen can da ya zamo sila, ai da yardar Allah sai kin koma gaban su kun da daidai. Humaira ta goge hawaye ta ce Allah ya sa, na daɗe da yin nadamar abin da na yi musu tun a ranar da na fara haihuwa na haifo mace, na ringa ayyana a raina, shi in ta min hakan ya zan ji? Tabbas zan ji ba daɗi, zan ji ɗaci a cikin raina. Lallai iyaye abin bi ne, kuma dukkan abin da muka yi in har ba mu tuba ba mun bi Allah, to mu saka ran za a kwatanta mana kanmu. Nan dai suka yi ta tattauna suna ba ta kyakkyawar shawara akan iyayenta tunda su masu santa ne. Haka kuwa aka yi ranar suna aka saka jaririya suna na Khadija. Sunan innarta ta sai suke kiranta da Dija. Ahmad shine ya yanka kayan jarirai, ya ringa mata hidima tamkar uban 'ya'yan. Matarsa sai da ta ji haushinsa da ta ji labari, dan dai tana shakkarsa shi yasa bata tsaurara abin ba. Su ko manyan ƙawaye har walima suka haɗa a gidan, aka kafa rumfa a ƙofar gida, suka sha shagalin suna. 'Yan gun aikin su sun zo, matan kaf ɗinsu 'yan gayu da su, domin ta ce musu sista ɗinta ce ta haihu ta zo gidanta daga nesa. Don haka har da gudunmawarsu haka 'yan unguwar sun yi bajinta da kara. Anko suka yi su uku, les suka ɗiɗɗinka. Zai ce ta yi wa Humaira, ita kuma Ashanti ta sai wa yaran 'yan kanti dukansu. Wanda bayan suna Ahmad ya ringa kawo kafa gida. Duk kwana 2 sai ya zo, wani zubin ma Ashanti ba ta sanin zuwansa zai kawo mai jego kayan shayi da kuɗi, ko kuma ya ce gun yara ya zo, har ɗiban sai ke su je shan askirim. Tuni suka yi sabo da shi kuwa. Da yake zai na ficewarta tun sassafe yake bata san ana yi ba. Sai da Humaira ta yi 40 sannan Ahmad ya zauna da ita ya ce mata zai saka yaron a makaranta amma mai tsada mai kyau yake so su yi. Ta amince ta ringa masa godiya. Ya ce mata ki yi shiru ki bar godiya, ai yi wa kai ne. Na sani ko in ci gajiyar hakan a gaba in zama sabon ubansu. To masu sauraro, bara mu dakata nan sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.